Yawan masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan wato takaitaccen hutu da muka je. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. To kamar dai yadda nake muku bayani cewa lallai shirin daman mukan tattauna ne da mutane, wanda kuma insha Allahu daga baya sai mu su ma yan uwa masu kallon mu da suke bin mu suke kallon mu su ma mu ji irin nasu wato gudunmuwa ko ra'ayin da za su faɗi dangane da abin da muka tattauna. Wannan daman al'amarin haka shirin namu yake kasancewa. To sa'annan kuma mukan buɗe layi, wato ko kuma mukan buɗe saƙonni da yan uwa masu kallon mu su ma suke turo mana, wanda yake kasancewa shi ma mukan karanta insha Allah daidai gwargwado. Don wani lokacin saƙon sukan zo da yawa kuma lokacin gashi a ƙure. Dama an san dai yanayin yadda lokaci yake, musamman ma a irin wannan aiki namu haka insha Allah. To ɗazun cikin bayanin da nake daman kuma kusan shine ma Malam Rabi'u ya yi ta'ayidi da sauransu, shine daman ƙoƙarin daman kiran Malam Zakzaki hafizahullah daman akan abin da ya ɗoru kenan, cewa wannan rashin kara zuban da ake zaune da kuma rashin bin tsari da nizami a daina, a zo a bi tsari a bi nizami. Kuma wannan wato irin zalunci da ake yi ma su al'ummar ƙasa, wanda ya kasance 'yan ƙasa ne suna da haƙƙi a ƙasa, musamman ma a irin wannan lokaci da ake cewa mulki ne na dimokuraɗiyya ba mulkin soja ba, wanda gwamnatin soja kowa san irin inda mulkin gwamnatin soja yake. To insha Allah ga muna tare da Malam Aminu Dandume, yana ɗaya daga cikin 'yan uwa da aka kama a kwanakin baya wanda aka sako su, wanda muka yi maganar su yanzu. Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam.
To Malam Aminu Dandume, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah, ai ƙoƙari yana nan wajen ku kuna yi malam. Da fatan kuna lafiya.
To insha Allah. To Malam Aminu, gashi ka kasance cikin 'yan uwa wanda suka sami wannan wato matsayi na zuwa wato shi wannan makaranta, wanda ya kasance cewa kuma kun je kun daɗe a ciki, kuma har gashi lokacin da Allah ya sa yanzu kun fito. Shin me za ka ce mana dangane da irin tajriba da ka samu da kuma irin yadda ka tsinci kanka a cikin waɗanda kuka kasance a wannan wuri?
Alhamdulillah, da farko ina godiya ga Allah da ya kasance ya zaɓe ni cikin wanda suka halarci wannan jarabawa. Cikin amincin Allah mun je kuma mun dawo lafiya, alhamdulillah.
Na'am.
Lallai ni na samu kaina akan hanyar tafiya wajen halartar muzahara.
Na'am.
Amma akan hanya akwai tashar mota, na fito da kayan da zan ba da a kai min Kano.
Na'am.
Wanda a nan a tashar mota ɗin ƙofar ofishin sarkin maska, hakimin Funtuwa, inda ake lodin Kano da safe.
Na'am.
Wanda yana dab da police station da kuma masallacin Juma'a.
Na'am.
So cikin amincin Allah a nan ƙofar tasha tun kafin ƙarfe 7 na safe a nan ni aka kama ni kafin ƙarfe 7 na safe.
Na'am.
Wanda muzahara an fara daga ƙarfe 8.
Na'am. To.
Ban san me ya faru ba lokacin muzahara, tun da ni tun a lokacin nan sun gani sanye da baƙaƙen kaya, sun fara cin zarafin wanda suka gani da nau'in wannan na Ashura ɗin.
Na'am.
So na kasance a cikin tsare a hannun 'yan sanda kafin 7 na safe. Lokacin da suka kama ni suka shigo da ni police station, ina riƙe da waya na, suka ce ma mai gidansu shugaban 'yan sanda area commander cewar ga informer ɗin 'yan shi'a mun kama, wanda shi yake kai musu bayanan abin da halin da muke ciki da shirin da muke yi, shi yake gaya musu.
Na'am.
So 'yan sandan akalla sun fi mutum 10 wanda kowanne ɗauko itatuwa, mabugi, nau'in abun duka kala-kala.
Na'am.
Suka dinga duka na har na suma a wajen, wanda sanda na farfado sun ja ni sun kai ni cikin sel ɗinsu sun rufe. Na farka na gani a cikin jini da kafaɗata guda ɗaya gefen hagu ya kare.
Na'am.
Alhamdulillah. To a nan kuma ban sake fahimtar wani abu sai lokacin da aka alamomi suke nuna kamar an fito muzahara ɗin, sai na rinka jin suna ta harbe-harbe. Ɗakin da ake tsare da ni yana kallon ɗakin da suke ajiye rumbun makamansu. Suka dinga ɗauko akwatuna suna ɗiba harsasai.
Har suka na ji suna gaya ma mai gidansu cewar to yanzu makamansu gaba ɗaya harshashi ya ƙare musu, yanzu ya za a yi, ana shawara.
Na'am.
To a haka dai ina ta jin harbe-harbe da sauran hargowa na mutane, ban sani ba har sai wajen sallan la'asar tukunna wasu abokaina sun zo wucewa a cikin 'yan sanda ɗin. Shine wani daga cikinsu ya ga halin da nake ciki, alhali lokacin kwamishinan 'yan sanda ya iso wajen. Shi abokina yana daga cikin ƙananan ma'aikata wanda ba wani abu da zai iya yi a lokacin nan ya ga cewar bana ciki, amma ya yi ƙoƙarin sanar da iyayena, ya yi ƙoƙarin ɗauko mai ɗori, an keɓe ni an saita min ƙashin.
Na'am.
A lokacin da aka fito da ni kuma bayan ƙarfe 5 sai na ga ashe akwai wasu ma 'yan uwa da dama da aka kama, kamar mutum 30 da wani abu.
Na'am.
To a lokacin sun ɗauki sunayenmu, sannan wanda suka zo daga Katsina State CID ya buƙaci cewa duk a ɗauko ankwa a sassa mana, amma babu ankwa. Sai ya ce a shawararsu a je a samo igiyoyi, aka ɗaure mutane kamar awaki, aka rinka ɗora a cikin mota.
Na'am.
Kafin ɗorawa a cikin mota, Sarkin Maska hakimin Funtuwa ya zo ya jinjina ma waɗanda suka yi wannan aiki, don akwai 'yan iskan gari wanda mun san su, mun san iyayensu, a shirye muke da mu nuna su. Dan daga baya yanzu bayan dawowar mu mun haɗu da su, sun gaya mana kwangila aka ba su naira 2,000, suna nan kuma mun san su, mun san inda suke.
Na'am.
Sarkin Maska ya masu jinjina cewar lallai sun yi ƙoƙari, sannan ku da aiki. Sai ake gaya mashi cewar ranka ya daɗe, ai akwai 'yan garin Maska ɗin su suka fi kowa yawa ma a cikin mutanen da aka kama.
Na'am.
Sarkin Maska ya ce to lallai ya kamata a ƙara yawan bindigogin da za a nuna a ce su aka kama su da su. Ana ta shawarwarin ya za a yi, suka je suka samo bindigogin su irin na toka ɗin nan suka tattara a gabanmu da su adduna da wane ne cikin jini.
Na'am.
Aka zo aka ɗauki hotuna aka yaɗa ma duniya cewar an kama mu da makamai. Duk da sun karkashe mutane a cikinmu, na samu labarin an rasa mutum 10 wanda sun yi shahada, sannan kuma akwai masu raunuka da dama da harbin bindiga. Ba su iya tunanin cewar to wanda aka kama da bindiga shi bai iya harba bindigan ba ne, shi bai harbi kowa ba, bai ma kowa rauni ba, bai ji ma kowa ciwo ba.
Na'am.
Amma su sun karkashe, sun ji ma mutane raunuka, sun ɗiba kuma. Haka dai suka zo suka yi ta izgilanci. Akwai wani dattijo daga yankin Ɗandume, ana yanzu kai ma baba, kai ma sai Husainin, ya ce ƙwarai kuwa insha Allah.
Na'am.
To sun gama wannan izgilancin nasu, aka ɗora a motoci, aka dinga ɗaure mutane da igiyoyi kamar awakai, ana ɗorawa wani kan wani. Dan har bayan kwana 100 da wani abu da aka zauna a can muka dawo, wasu suna da ciwon wannan ɗaurin igiya ɗin.
Na'am.
To an wuce da mu Katsina cikin daren a State CID, suka zo aka jera mu, aka samu a cikin ɗan ƙaramin kurkuku, ɗan ƙaramin ɗaki, mu 32. Haka muka yi ta fama cikin wannan tsananin kunci, aka ɗauki statement ɗinmu.
Na'am.
Amma 'yan sandan da suke State CID suna tambayar mu cewar yanzu wannan raunin duk duka ne? Eh, amma dai ba a nan muka doke ku ba, ba dai a nan aka doke ku ba ko? Ba a nan ba ne ba, a can hannun 'yan sanda ne tun a Funtuwa. Kamar suna nuna damuwarsu da rashin jin daɗinsu a nan State CID dangane da haka.
Na'am. Na'am.
Lalle sun nuna mana wannan damuwa nasu. So washe gari da safe kuma wajen azahar sannan aka ɗauke mu zuwa Chief Magistrate Court da ke nan garin Katsina.
Haka ne.
Take aka kira saboda sunana ne a farko cewar ana tuhumar Aminu Danjuma da mutum 31 sun yi haɗin gwiwa domin tada rikici na addini, mallakan manyan makamai, mallakan haifar da tarzoma, da suka je faɗi abubuwansu. To a nan take nake ce ma alkali, to ni wannan maganar da yake faɗa ma ni ta saba da abin da ni na sani, tunda ni ina tsare a hannunsu tun kafin 7 na safe, ya kuma zo ya karanta, shi mai gabatar da ƙara ya karanta cewa abu ya faru ƙarfe 8. To me haɗi na da abin da ya faru ƙarfe 8, ni an ɗaure ni kafin 7?
Mm. Na'am.
Alkali ya nuna min cewar in yi haƙuri, shi yanzu ma wannan abubuwan da suka tuhume-tuhumen bai da hurumin da zai iya saurarar wannan ƙara, ta fi ƙarfin kotun, shi bai da hurumin saurarenta, amma za a tura ma kotun da ya dace. Sai kuma yanzu ya ba da umarnin a je a tsare mu cewar kwana 40 A gidan yari kafin a kai ma kotun da ta dace.
Na'am. Na'am.
So daga nan kuma garin Katsina din aka sake ɗaukan mu bayan sallan magariba ko dab da magariba, aka fita da mu zuwa can kurkuku na Daura.
Na'am.
A inda muka tarar da su gandirebobin da yawan ma'aikata sun taru ana jiran isowar mutum da an sanar da su da zuwan mu. Cikin daren aka zo, sun ga wasu da yawa a galabaice saboda yunwa. Wallahi malam, sun yi iya ƙoƙarin su wajen kawo kunu suka dinga ba wani ma sai an tashe shi a dura mai kunu din saboda ya galabaita da yunwa. Babu abinci an gama, suka ɗebo garin rogo suka jika. Mun fuskanci na
Na'am.
Mun fuskanci kyautatawa sosai daga ɓangaren su gandirebobi din tun a wannan dare.
Na'am. Haka ne.
Aka shiga da mu ɗakuna, aka kira mahukuntan ɗakin, aka gaya musu ga baki an zo, aka babba mu katifu da barguna da za mu rufa.
Na'am.
So a ka'idar gidan yari, ran da duk aka kai ka da safe za a kai ka abin da suke ce ma administration, ai maka barka da zuwa. To nan ba an kawo ka ba ne don wani abu da kyautatawa da gida ne na tarbiyya domin kaza ka suka dai yan gabatar wasu akan yanayin gidan.
Na'am.
Har a jawabina na farko nake ce ma shugaban, to lallai yadda muka samu wajen ku haka, wallahi da mun san haka kurkuku take, to da mun yi addu'a tuntuni ma Allah ya kawo mu.
Na'am.
To ni raunukan da na samu din ya zama a ranar Laraba aka yi Ashura, an kai mu Alhamis mun waye gari a Katsina, Juma'a mun waye gari a Daura. To jikina ya yi tsanani don dukkan waɗanda suke zaune a cikin kurkukun nan da yan uwa da aka kama mu tare da su, likitoci na ɓangaren asibitin gidan kurkuku din, ba wanda ya tunanin zan iya rayuwa a wannan lokacin saboda tsananin ciwo da ke fama da shi a lokacin.
Na'am. Na'am.
To likitan da yake jagorantar asibitin ya yi iya ƙoƙarinsa don a cikin aljihunsa ya fita ya ji ya siyo wasu allurai da magungunan da babu su a cikin asibitin, har da su kamar Maltina da Bijo Milik, shi Malam Nura kenan da ke jagorantar asibiti a ƙarƙashin kulawarsa a nan kurkuku din.
Na'am. Na'am.
A cikin aljihunsa ya yi wannan hidimar domin in iya samun iya ɗaukar magani don akwai yunwa ba abinci, ya siyo min waɗannan tarkacen har Allah ya kaddara dai aka samu lafiya aka ci gaba da rayuwa.
Na'am. To.
Alhamdulillah, sai abokan zama kuma a ɗakin mun tadda masu nau'ikan laifi kala-kala. To alhamdulillah su ma mun yi rayuwa cikin aminci tare da su, sun kyautata mana, suna girmama mu. An ware wuri an haɗa mu gaba ɗaya, zama dangin mu gaba ɗaya da aka kama, to muna haɗe a waje ɗaya.
Na'am.
Kuma sun yi zaɓa suka ware dukkan manyan masu manyan shekaru a cikinmu cewar to da Allah a ƙa'ida dama za a rinka yin ko shara ko wanke banɗaki ko wasu aikace-aikace haka, amma sun ware waɗannan dattawan kamar mu 10 haka cewar to ban da mu an ɗauke mana dukkan nau'i na ayyuka. So su kuma yaran da muke ciki tare da su a cikin 'yan uwa ɗin, su kuma suka buƙaci to dan Allah in zai iya yiwuwa ma aiki dan dai shara gyare-gyare wannan ai su a matsayin su ma na samari matasa ya kamata a ba su dama ya zama duk su suka rinka yin aikace-aikacen.
Na'am. Na'am.
Sun buƙaci wannan, aka ce a'a su yi haƙuri, doka ne, don wannan aikace-aikacen wai ana amfani da su ne a matsayin hukunta masu laifi.
Na'am.
To bai kamata a ce kuma to in an ɗauke wannan to shi mai laifi wanda ya laifi a gurin me za a yi mashi.
Na'am. Haka ne.
Alhamdulillah.
Na'am.
Mun ta tafiya kwana da kwanaki 40 ɗin ta cika ba a kai mu kotu ba, sannan kuma ba wani labari har daga baya aka ce ai kotun ta ƙara kwanakin da za a kai mu ne an sake sa wani 40 ɗin.
Haka ne. To, Malam Aminu, insha Allah da yake sabida ƙarancin lokaci haka, gashi dai bayanan naka lallai muna da buƙatuwarsa.
Na'am. Na'am, na'am.
Insha Allah za mu sake neman ka a wani lokaci din insha Allah ta yadda za mu ji ƙarashin yadda al'amari ɗin ya gudana. Yanzu sabida ƙarancin lokaci nan za mu dakata insha Allah sai lokaci na gaba.
Alhamdulillah, na gode ƙwarai.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode, na gode, na gode.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To, insha Allah yan masu kallon mu da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. To kamar yadda aka saba akwai dan takaitaccen wato hutu wanda za mu yi kuma za mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
An yi ma sharri ka mayar da shi daɗi, dan me kama zaki ba tarko ba namiji ne shi ba, wanda ya kama afidatun nasi ba a kai shi kwazo ba.
Wanda ya kama bigidatun nasi muminai a cikinsu, inda ya suna ƙaunar satu ya sami yardar su. In ka sami yardar muminai, dan uwa, ka tsira, dan ka sami yardar Allahu ka zarce duk tsara. Wanda ya sami yardar Allah ya mafi dan aljanna. Wanda ya sami yardar Allah ya mafi dan aljanna. Ridwanin minallahi akbar, Qur'anu ya nuna. Wa ridwanin minallahi akbar, Qur'anu ya nuna. Wanda ya zagi yardar jan Allah.
Yawan masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To saboda ƙarancin lokaci kuma gashi lokacin na ta tafiya haka, za mu yi ƙoƙarin mu insha Allah mu fara karanto sakonnin wato yan uwa da suke turo mana, musamman a nan cikin wato wannan abu na namu, wanda insha Allah daga baya za mu abin nan. To yanzu insha Allah ga mu da wato sako daga Shamsiya Usman ne ake abun nan. To wannan dai kusan abun nan ne haka. Sai to insha Allah wannan sako din yana da abun haka, za mu tsallake shi saboda abun na da yawa ne, kuma ba kai tsaye nan abun nan din shi wannan al'amari din ya shafa ba insha Allah. To saƙon da ya yi namu yanzu wanda za mu fara karantawa shine sako daga Awal Yakini Zaria, ya ce: "Assalamu alaikum Alwilaya TV, muna godiya da wannan maudu'an munakasha. Muna kira ga kuma mahukuntan ƙasar nan da su sake mana jagoran Musa Zakzaki Hafizahullah." Daga Awal Yakini Zaria. To mun gode, Malam Awal. Sai kuma Malam Yakubu Mai Salati, to Malam Yakubu Mai Salati yana shi ma maganan wato batun sakin su Malam Zakzaki Hafizahullah ne, yake nuna cewa to lallai ga abun nan da ya dace, cewa lallai abun da gwamnati ya kamata ta yi to lallai shine cewa ta saki Malam Zakzaki Hafizahullah. Sai kuma sako daga Maryam Alhatu Rabi'u, take cewa ina yi ma babban bako Sheikh Rabi'u Abdullahi Funtuwa barka da zuwa, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. To Malama Maryam, mun gode. Sai kuma Malam Awwal Funtuwa yake cewa to wannan yake cewa to Malam Abbas, barka da ƙoƙari, da fatan Allah ya ƙara basira. Ina kuma jinjinawa waɗannan malamai namu akan irin wannan ƙoƙari da suke yi, da fatan Allah ya ƙara mana sabati, wato Allah ya ƙara mana sabati. To mun gode. To Malam Awal Funtuwa kenan. To mun gode, Malam Awal Funtuwa. Sai kuma Malam Abdullahi Lawal Kamfani Funtuwa yake cewa: "Assalamu alaikum Alwilaya TV, haske maganin duhu. Da farko ina taya al'ummar musulmi juyayin zagayowar lokacin shaharar Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Sannan ina mika godiya da babban bakonmu na wannan sati, Sheikh Kasim Umar Sokoto, Allah ya ƙara sabati." Sannan muna ya ce Alwilaya Allah ya ƙara tallafa muku a aikinku, Allah ya gaggauta kwato mana Malam Zakzaki Hafizahullah. To Abdullahi Lawal Kamfani Funtuwa kenan, mun gode. Sai Malam Ibrahim Ayuba Funtuwa ya ce: "Assalamu alaikum Alwilaya, muna godiya, Allah ya ƙara taimako." Daga Ibrahim Ayuba na Bukka Funtuwa. Sai kuma ok, to ga saƙon Malama Maryam Dalatu ta sake dawowa, take cewa: "Malam Aminu Danjuma, barka da fitowa daga babban makaranta. Allah Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairinsa." To wa'annan dai kusan su ne sakonnin da muka samu yanzu kuma wanda muka iya karanta. To insha Allah ga Alhaji Yakubu Zangon Ayana yana bisa layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya Alhaji, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Lafiya kalau, ya ƙoƙari a ijtihadi?
To alhamdulillah, yana wurin ku ya Alhaji.
To madalla, Allah ne ya saka da alkhairi.
To amin amin. Ya Alhaji, wani irin gudunmuwa zaka ba mu a cikin wannan shiri namu na yau?
Nansa da kuma mabiya baki ɗaya, Allah kwato daga hannun azzaliman nan.
To ilahi amin. To mun gode Alhaji Yakubu, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara zumunci. To insha Allah mun ji Alhaji Yakubu daga Zangon Aya kenan. To sai kuma wayannan sakonnin, bari mu sake komawa ga sauran. Ga sako daga Suleiman Adam ake cewa Alwilaya barkanku da aiki. To muna ƙoƙari. To ga Malam Ibrahim Muktar nan daga Zaria. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abbas Ladan, barka da ƙoƙari.
Malam Ibrahim, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
To ku kuke ta ƙoƙari saboda Alwilaya ikon Allah ne. Allah ya saka muku da alheri.
To ilahi amin.
Saboda kuna shan ɗawainiyar wayar da mutane kan abubuwan da yake faruwa, saboda kaga yanzu ba wata kafa wanda ta fito take faɗan abubuwan da aka yi. Misali kamar muzaharan da aka yi a Kaduna da kuma yan uwan da aka saki a Funtuwa da wasu abubuwa, kaga ba wata kafa da ta fito. Amma duk lokacin da aka far mana, aka hau kashe mu, ana zaluntar mu, amma duk sun fito suna ta, lokacin da aka kama mu suna ta neman su mana shari, lokacin sun ji sun dinga farfaɗa. To amma yanzu yake abin alheri ya faru da mu, kaga sun ki faɗa, ko ba haka ba? Dan haka ta wannan kafa mai albarka muke samu muke jin komai da komai. Da haka muna roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka Alwilaya, kuma ina ma ƴan uwana na Huntuwa murnar fitowa daga wannan makaranta, kuma Allah ya sa su ci amfanin riban wannan makaranta da suka je, kuma ya ba mu sabati, ya gaggauta kwato mana jagoran malam zai.
To ilahi
Magana Ibrahim Muktar daga Najeriya.
To Malam Ibrahim, mun gode, Allah ta'ala ya saka da alheri, Allah ya ƙara zumunci. To insha Allahu yan uwa dai muna nan kamar yadda aka saba insha Allahu duk. To ga Malam Yahaya Shi'a daga Katsina. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malam Yahaya, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Ya aiki, ya ƙoƙari?
To ƙoƙari yana wurin ku, aiki mun gode Allah ta'ala.
To Allah shi taimaka.
To amma to Allah shiga wata Malam Yahaya, wani irin gudunmuwa ko me za ku ce mana dangane da al'amarin da muka tattauna yau da maluma?
Wannan lamari da gwamnati ta ki sakin Malam Hafizullah yana tabbatar da zaluncin ta ne kada.
Na'am.
Kuma su azzalumai ne akan Malam Zakzaki Hafizullah.
Na'am.
Kuma muna fata lalle gwamnati ta gaggauta sakin Malam Zakzaki da gaugawa da Allah.
Na'am.
Muna fatan haka.
Insha Allah.
Muna son haka kuma mu ga shugabanmu a cikinmu.
Na'am.
Allah ya kwato mana da shi, kuma Allah ta'ala ya kara wa malam lafiya.
To ilahi amin.
Allah ya kwato mana sauran yan uwa da iyalan malam albarkacin sai da Zahara.
To ilahi amin. To mun gode Malam Yahaya, Allah saka da alheri. Ga Malam Muhammad Hussein daga Sokoto nan. Assalamu alaikum. To wayan Malam Muhammad Hussein daga Sokoto ta katse. To insha Allahu da fatan za mu sake samun sa kila ko zuwa nan gaba. To kamar dai da muke cewa ko muke magana, irin sakonnin da yan uwa wato suke yan uwa masu kallon mu suke turo mana. To ga Malama Fatima Bashir Imam ta ce muna godiya bisa wannan ɗawainiya da aiki ake. To ga Nura Abubakar daga Najeriya. Assalamu alaikum.
Ba Alwilaya ba ne?
Alwilaya ce Malam Nura, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Na'am.
Ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Lafiya lau, ya jama'a?
To alhamdulillah, mun gode Allah. To wani gudunmawa za ka ba mu a cikin shirin namu na yau?
Amma na gana program na ɗauka yanzu ake yin shi.
Eh, bismillah, kai tsaye ne muke yi, kai ma faɗi albarkacin bakinka, faɗi albarkacin bakinka, ka faɗi ra'ayinka.
Lafiya lau malam, ya jama'a, aka ji da mu?
Alhamdulillah, bismillah, muna jin ka.
Gudunmawar da zan bada, muna nan muna addu'a, mu mun san ba mu ke yi ba, Allah ne.
Na'am.
Allah ne ke yin addu'a da yake amsa mana addu'a da muke yi.
Na'am.
Muna roƙon Allah, Allah gaggauta fito mana da Maulana Sayyidi Zakzaki.
Na'am. To wayan malam ta katse. To ga kuma Malam Muhammad Hussein daga Potiskum nan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Muhammad Hussein, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah, Allah san da ƙoƙari.
To ƙoƙari na wurin ku malam. To insha Allah, wani gudunmuwa zaka ba mu a cikin shirin namu na yau?
Gudunmuwa Na gaba ita ce, farko dai ina yi muku, ina jinjina muku sosai sosai da wannan ƙoƙarin da kuke yi.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ina Allah shi yi muna mafita ga malamin mu, jagoran mu. Ya saka muku da alheri.
To, ilahi amin. Ilahi amin. To Malam Muhammad Hussein daga Potiskum kenan. To mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To sai sako daga Malama Fatima Bashir Imam, take godiya bisa irin wannan ayyuka da ake. Ga Malam Rabilu daga Jos ne, shi ma ya shigo cikin shirin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Rabilu, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Eh malam, alhamdulillah, ya aiki?
To alhamdulillah, mun gode Allah. To Malam Rabilu, wane gudunmawa zaka ba mu a cikin shirin namu na yau?
Ni abin gudunmawa na shi ne Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan TV, Allah ya muku kariya.
Ilahi amin.
Allah ya muku kariya, Allah ya gaggauta fito mana da jagoran mu.
Ilahi amin.
Da suke mana muguwar fahimta, Allah ya ganar da su.
Ilahi amin.
Su gane.
Ilahi amin.
Allah ya gaggauta fito mana, Allah ya sa ya su kuma.
Haka ne, insha Allah. To insha Allah, Malam Rabiul kenan daga Jos, mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To ga Malam Abubakar daga Najeriya nan, shi ma gashi ya shigo cikin shirin. Malam Abubakar, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Malam, ina wuni?
Ya ayyuka?
Alhamdulillah, ya aiki, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah.
Wato muna wa dukkan ma'aikatan Alwilaya barka da aiki da kuma ƙoƙari. Allah ya saka muku da mafi alheri.
To ilahi amin. To wai Malam Abubakar ta katse. To insha Allahu ya yi gaisuwa da godiya, kuma mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. To insha Allahu kafin abun nan ga Malam Abba daga Bacirawa Kano. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Abba, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To masha Allah, wani gudunmawa za ka ba mu a cikin shirin namu na yau?
Wa alaikum salam, malam, barka.
To na'am, bismillah, muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Muna jin ka Malam Abba, ka rage karan talabijin ɗinka kuma kai magana da mu kai tsaye ne.
Ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To masha Allah, Allah ya taimaka.
To ilahi amin.
Allah ya taimaka. Malam, mun ji daɗin wannan firar da aka yi da 'yan uwa.
Na'am.
Muna addu'a Allah ya saka mana da abin da sarkin masu yi yau 'yan uwa na Funtuwa.
Na'am.
Allah bi mana kado da gaggawa.
To ilahi amin. To Malam Abba daga Bacirawa kenan. To mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma Allah ya amshi addu'a dukkanin wato addu'o'in da 'yan uwa masu kallo suke mana, da wanda suke faɗi a nan da wanda ma ba su faɗi, da duk duniya duk inda suke da addu'o'in da ake yi, to Allah ta'ala ya karɓa. To insha Allah. Sai sako daga Abdullahi Lawal Kamfani Funtuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Hayatu daga Kebbi. Ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Malam, sannu da ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah, ƙoƙari na wurinku.
To da na ce na yi ta kira dai ban taɓa samun ku ba sai yau, ina yi muku fatan alkhairi.
To alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske.
Allah ya ƙara taimako, ya ƙara yi muku jagora.
To ilahi amin. Ilahi amin.
Ya ƙara daga wannan tasha mai daraja, kuma tana ilmantar da mu ƙwarai da gaske, muna farin ciki da samun wannan tasha. Allah ya ƙara mata albarka.
To ilahi amin. Ilahi amin.
Kuma Allah ya kare ku daga sharrin masu shiri. Allah kuma ya kwato Malam Zakzaky daga hannun waɗanda suke riƙe da shi.
To ilahi amin. To mun gode ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To ga Malam Bashir Ibrahim daga Sokoto kenan, shi ma gashi ya shigo cikin layi. Assalamu alaikum. To Malam Bashir Ibrahim ya shigo cikin shirin, amma wayar tasa ta katse. Da fatan insha Allah za mu sake samun shi nan gaba. To insha Allah.
To muna ɗan daɗa tunatar da 'yan uwa masu kallon mu da Allah 'yan an bugu a yi ƙoƙari a rage wato ƙaran talabijin ɗin ta yadda cewa za mu ji ka, za ka ji mu kai tsaye ba tare da an samu tangarɗa ba haka. To insha Allah. To sai sako daga to Fatima, Malama Fatima ta sake turo sako, Allah ya saka muku da alkhairi, muna jin daɗin wannan shirin. Sai kuma shi ma Malam Abdullahi ya sake turo sako, Allah ya ƙara taimaka muku akan wannan babban aiki da kuke mana ko kuke wa harka Islamiyya. Sai Yammawa Haruna, salam, ina muku fatan alkhairi, a tashi lafiya. Haruna Musa Yammawa, Katsina. To mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To assalamu alaikum.
Hello?
Wa alaikum hello, assalamu alaikum.
Hello?
Hello, assalamu alaikum, kana jin mu kuwa?
Hello?
Hello, muna jin ka, kana jin mu? To akwai Hello, assalamu alaikum, kana jin mu kuwa?
Allah.
Ka rage wato karan talabijin ɗinka. To insha Allahu a cikin saƙonan da muka samu zuwa yanzu ga kuma wato ga saƙo daga Musa ɗan Fillo, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV, muna godiya sosai da ilmantarwa da kuke, Allah ya mai da malam gida lafiya. To mun gode. Sai kuma ok, to insha Allah ga Malam Sabiu daga Ghana ne shi ma.
Taimakon da ke taimaka ma addini, sannan wannan azalimin shugaban da Allah ba ƙasar Najeriya, Allah ya yi maganin sa. Malam Zakzaky kuma Allah ya sa a sake shi, Allah ba shi lafiya.
To ilahi amin. Malam Sabiu daga Ghana kenan. To mun gode Malam Sabiu. To na'am. Sai kuma sako daga Balkisu Usman Sokoto. Alwilaya TV, ina muku barka da wuni, muna jin daɗin shirye-shiryen ku, Allah ya ƙara kare ku ya kuma saka muku da alkhairinsa. Daga sako Bilkisu Usman Sokoto. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai sako daga Yakubu Lawal Kwatangiri. Assalamu alaikum Alwilaya TV, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kuma ya gaggauta kwato mana jagoran mu daga hannun azzalumai. Yakubu Lawal Kwatangiri, in na kira sunan daidai. To ga Malam Awalu Rabiu daga Funtuwa nan shi ma ya shigo cikin shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Awal, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah. Ya aiki fa?
To alhamdulillah. To wani gudunmuwa zaka ba mu a cikin shirin namu na yau?
Muna godiya, Allah ya kara basira.
Ilahi amin.
Sannan dai ba abin da zamu ce, kawai abin da zamu ce ma wannan gwamnati shine jiki magayi.
Na'am.
Abin da ya saba ce ma mutane cewa jiki magayi, to kafin ya ci zaɓe da yake cewa mutane jiki magayi, to mu ma yanzu zamu ce mai jiki magayi.
Na'am. Na'am. To Malam Awal, to mun gode ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To bari mu yi ƙoƙarin karanta saƙonni ɗin musamman wanda dai suka samu. Ga malama Fatima Abdulkadir ɗan Magaji Zaria, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV, Allah ya ƙara ɗaukaka ku, ina taya 'yan uwa na Funtuwa to dawowa daga makaranta Annabi Yusuf, Allah ya gaggauta kwato mana jagoran mu. Daga Fatima Abdulkadir ɗan Magaji Zaria. To mun gode Malama Fatima, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To sai kuma sako daga Hamis Shu'aibu Jos Bukur, ya ce Alwilaya TV, Allah ya taimake ku, muna tare da ku a kowane lokaci. Daga Kamis Shu'aibu Jos Bukur. To mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Sai sako daga Malama Halimatu Lazare. To ga Malam Murtala daga Yawuri, shi ma yana cikin, wato ya shigo cikin shirin namu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Murtala, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Aka makalla, na gajiya.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To masha Allah, wani gudunmuwa za a bamu a cikin shirin namu na yau?
To gudunmuwa da zamu basuwa,
Ɗan uwanmu na Katsina, Ubangiji Allah shi ba su ladan wannan makaranta suka ce jarabawa.
To, ilahi amin.
Kuma Allah shi kara kare su.
Ilahi amin.
Malam, Ubangiji Allah shi gaggauta kwato mana jagoran mu shi Malam Ibrahim Yakubu Arziki Hafiza wallah.
To, ilahi.
Wayannan kuma suka
To amin amin Malam Murtala, mun gode. To Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allah sai sako daga Halimatu Lazare da yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, ina muku barka da wuni, muna godiya da wannan shiri naku, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya fito mana da jagoran mu, ya Allah ya ba su lafiya. To mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To ga Malam Umar Husainiya nan shi ma ya shigo cikin shirin. Malam, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Malam Umar, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Masha Allah.
To wani gudunmuwa za ka ba mu a cikin shirin namu na yau?
Na?
Wani gudunmuwa za ku ba mu a cikin shirin namu na yau?
To lallai muna jin daɗin shirye-shiryen kwaka.
Na'am.
To insha
Na'am. To Malam Umar, wato wayar tashi ta katse. Yan uwa masu kallon mu, insha Allah kamar yadda muke faɗi, muna ƙara faɗi cewa da Allah yan duk wanda zai bugo, in ya bugo ya ƙoƙarin kashe wato ƙaran wannan ɗinsa, talabijin ɗinta, ta yadda zai iya kasancewa zai ji mu ma za mu ji shi. In ba kashe ba ne ake samun wannan matsalar tangarɗa ɗin. To insha Allah. To insha Allahu kasantuwar ƙarancin lokaci, abinda za mu iya kawo muku kenan a yau. Insha Allahu yan uwa masu kallon mu, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu da bibiyan dukkanin shirye-shirye mu don ƙayatar da ku. Muna fata insha Allahu za a ci gaba da bin dukkanin shirye-shirye mu insha Allahu. To a madadin wanda ya gabatar da shirin Abbas Ladan Magaji da kuma dukkanin sauran 'yan uwa da suka taimaka wannan shiri ya kammala, muke muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.